Ƙaddarar mu kenan kashi na uku na yau July 19, 2022. Rubutu Rabi Mustapha Zaria, Mr. Jamil Abdulkarim, tsarawa da karantawa ne Ismail Modibo. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya zuwa ranar alkiyama. Littafin ƙaddarar mu kenan kashi na uku yau za ku saurara a yau July 19, 2022. Kamar yadda kuka sani, za ku same ni ne a nambar waya kamar haka: 09134295371. Zan maimaita: 09134295371. Sannan idan kuna son magana da marubuciyan, sai kun fara contacting ɗina domin a nemi izininta kafin a yi magana da ita, kasancewar ita mata ne ta aure. Wato ita mace ce kuma matar aure, ba kamar ni ba wanda a kowane hali a kowane yanayi za ku iya kira ku yi magana da ni. Ba ruwanku da ina da mata ko ba ni da ita. Domin kuwa ni namiji ne, ba matsala zan samu ba. Amma al'amarin ba haka yake ba ga mace. Da haka mai son magana da Rabi Mustapha Zaria, Mr. Jamilu Abdulkarim, ga abin da ya shafi littattafanta zai fara tuntuɓa na domin a nemi izinin yin magana da ita kafin a yi magana da ita, ba wai a yi magana da ita kai tsaye kwatsam ba. A kashin da ya gabata a jiya mun tsaya ne a Sororo ya yi cikin mutuwar jiki, don fa ya yi mamakin yadda kalamai masu ma'ana da suka fito daga bakinta. Ya ƙara kallonta da take ta dariya, gabansa ya faɗi. Kar fa ya zamana maganar ta gaskiya ne, akwai connection a tsakaninsu. Kar fa ya zamana cewa akwai wani sirri a tsakaninsu wanda ƙaddarar su kenan. Sakume shin da ta yi ne ya dawo da shi cikin hankalinsa. "Sallame ni." Ya zaro 1000 kamar yadda ya saba ya bata, ya yi saurin barin wurin. Ai ko za ka canza fuska da halitta sai na gane ka, don fa Allah ne ya haɗa mu, ya rubuta ƙaddarar mu wanda mu kanmu ba za mu iya canjawa ba. Maganar mahaukaciyar nan ya yi ta masa yawo a cikin kwanyar kansa. How the hell mahaukaciya za ta faɗi magana mai ma'ana haka? Maybe I'm just overthinking. Me ma zai haɗa ni da mahaukaciyar nan? Nothing. Focus, Khalid, focus. Ya yi ƙoƙarin ignoring ya ci gaba da tafiya. Mafari kenan, ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Me kake tunani? Khalid ne da Mubarak suka tambayi Abdul ne da Mubarak suka tambayi Khalid bayan sun fito paper suka ga eh lallai da abin da yake damunsa. Khalid ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Zancen dai ɗaya ne da kuka gaji da jinsa, ni ma yanzu ya soma gajiyar da ni." Abdul da Mubarak suka kalli junansu kafin su ƙara kallon Khalid. Ba mu fahimta ba, wani zance kenan? Wannan fagali ɗin mana, yau ba ku ga motar ƙanina na hau ba, wai don kada yarinyar nan ta gane ni, amma what are you expecting me to say? Tun kan na ƙaraso wajen ta gane ni, ka ce aljanu gare ta sun gaya mata, wai whatsoever sai ta gane ni. Guys, I'm totally fed up. Abdul da Mubarak suka ƙyalƙyashe da dariya. Abdul ya ce, "The correct answer here is yarinyar nan tana son ka." Are you fucking kidding? Mubarak ya ce, "Baka ji ya ce tana da ciki ba? Ka sani ko matar wani ce?" Matar wa? Ba wani matar wani. Cikin nan na shege ne, na titi ne. Ita dai ta ga handsome guy ta ƙyasa. Ya shiga ranta ya samu wuri ya zauna. Za ta riƙe shi hannu biyu alƙawari ta yi masa gata. Suka ƙyalƙyashe da dariya. Cikin fushi Khalid ya ce, "Kar ku ƙara bani haushi mana. Za ku gaya mini solution ko kuwa?" Abdul ya ce, "Ni abin da ban gane ba har gobe shine, kai asiri aka ma da hanya ɗin ne da lalle wai sai ta nan za ka bi? Ka yi zagaye mana shikenan." Mubarak ya ce, "Saura kuma ka ce mana za ta iya jiyo ƙanshinka ta bi ka ta inda ka zagaya." Khalid ya ce, "Zagayen yana da eh to kun ban shawarar ƙwarai. Sai ta samu wani kun ga ta maƙale masa kuma. Guys, ya ne? Ashe kuna ta nan?" Muryar wata zuƙeƙiyar budurwa ya doki kunnensu wanda ya katse musu hirarsu. Dukkaninsu su ukun suka yo kallonsu zuwa gare ta. Eh lallai mai kyau ce, fara doguwa slender, idan kun fahimci siffar dai da mazan yanzu suka fi buƙata. Abdul ne ya soma cewa, "Oh Juwairiya, ya exams?" Ta lumshe ido Wato ta lumshe kyawawan idanunta ta ce, "No ma wallahi, ko za ku iya bani aron Khalid?" Mubarak ya ce, "Ba aro ba, kyauta ma wallahi in kina so sai mu baki shi." Khalid ya ɓata rai ya balla ma Mubarak harara. Abdul ya lura da hakan, don haka ya niyyaci ƙara tunzura Khalid ya ce, "Kuma fa yanzu Khalid ɗin yake ce mini yau yana cikin damuwa bai ga Juwairiya ba." Khalid ya muntsile shi wanda ya ba shi dariya don ya san eh lallai ya ji haushi. Ya kalli Juwairiya ya ce, "Look Juwairiya, faɗi maganar ki nan ba sai mun je wani waje ba. Kai kuwa ai komai yana buƙatar sirri. And by the way, tsakaninku da Juwairiya abun wani sirri ne." Abdul ya daɗa sulala Khalid dan dai Juwairiya na wajen ne ya ƙyale shi. Cikin ɓata rai ya tashi ya tafi ga Juwairiya suka matsa gefe. "Ina jinki," Juwairiya ta ce cikin murmushi. "So nake na je shopping, ina son ka raka ni." Khalid ya juyo gare ta. "Are you fucking serious? Ina ruwana da shopping naki, ki tafi da boyfriend ɗin naki mana, tufiakwa." "Ina da boyfriend da ya wuce ka ne, Khalid?" Khalid ya yi murmushi ya dube ta ido cikin ido ya ce, "Mutum yakan iya yaudarar mutane, amma kuma bai kamata ya riƙa yaudarar kansa ba. Juwairiya, ba na yin ki and you know that, so please stay away from me." Juwairiya ta yi murmushi ta ce, "Khalid, ina mai da kaina wawiya ina zuwa gare ka don ka amsa buƙatata. Kana mini wulaƙanci da cin kashi a duk inda ka so kuma duk yanda ka ga dama. Ina jiye maka ranar da juyin waina zai tabbata a kanka." Khalid ya ƙyalƙyashe da dariya ce, "Oh really? Lalle ya tabbata kina yaudarar kanki, Juwairiya. Let me tell you clearly, har yau ba a haifi macen da zan iya duƙa mata don neman soyayyarta ba ko kuma neman wani abu a gare ta. So don haka Juwairiya, mind your tongue." Ya wuce ya bar ta tana sakin murmushi. "Haka dai ka ce Khalid, to amma me ƙaddarar rayuwarka ta ce shi ne fa baka sani ba, domin kuwa wannan lokaci ne kaɗai zai ma bayaninsa." Mu tafi zuwa gobe July 20 a cikin kashi na huɗu don jin yadda za ta kasance. Rubutu Rabi Mustapha Zaria, tsarawa da karantawa Ismail Modibo.